Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 33. Sati na zagayowa na sallamar su aka yi wani gagarumin taron sunan twins, Sam'an da Sauban. Irin kyaututtukan da Sara ta samu, faɗi ma ɓata lokaci ne. A gaban idanun Aina'u aka yi komai don ta samu sassaucin azabar. Sai jinyar jikinta da take yi a yanzu. Ta yi wani irin rama da baƙi, haushi da tsanar kowa take yi a gidan. Hotunan Khalilullah da ke wayanta kawai take kallo ta ji sanyi a zuciya. Khalil ya maida komai nasa da sunan Sam'an da Sauban. Wani irin mahaukacin soyayya yake gwada wa Sara da 'ya'yanta. Khalil ya ba wa su Na'ima miliyan 2 kowaccensu har da Lami. Sannan ya saya musu wani four bedroom flat a Jama'a Road tare da saka dukkansu a Islamiyya, kuma alhamdulillah sun fara zuwa kuma natsuwa ta soma shiga jikinsu. Hajiya damuwarta ɗaya, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Wani irin abu take ji ya tsaya mata a zuciya, amma ta rasa menene wannan abun. Sai ta zauna shiru tana tunani. Duk ta bi ta rame ita da ya Abdulhakim, kuma har yanzu ta kasa tambayarsa akan matarsa da kuma zaman gida da yake yi babu aiki. Aina'u kuwa ta warke garas, sai dai tsafinta ba zai taɓa ƙara amfani ba sai nan da shekara ɗaya. Haka Hil ya faɗa mata. Baiwar Allah Sara kuwa yanzu bata da damuwar komai, ta warke kamar bata taɓa ciwo ba. Tunda ta haihu bata ƙara ganin tsutsotsin nan ko guda ɗaya daga jikinta ba. Sannan wannan warin da mijinta yake yi ma duk babu. Wani irin soyayya suka shimfiɗa wanda duk lokacin da take amarya ba su yi ba. Twins sun shiga wata 6 da haihuwa. Yara har sun fara tsayuwa suna ƙoƙarin kama abu. Kamanninsu ya ƙara fitowa sosai da Khalil. Ga wayo, sun san Laure sosai don ita ce mai taya Sara raino, amma kuma abin da ke matuƙar bawa Sara mamaki shine ko muryar Aina'u suka ji gaba ɗaya rikicewa suke suna kuka. Sam'an har wani kakkafewa yake yi. Tsaye take a tsakiyar ɗakin tana wani irin dariya mai tafe da hawaye na baƙin ciki da kuma farin ciki lokaci guda. Domin bayan tsawon shekara ɗaya har da wata 3, jiya da daddare Hel Ofulafu ya dawo mata da makamanta. Yanzu tana iya ganin komai ta tsakiyar tafin hannunta, sannan tana iya magana da Hel da wannan mummunar halittar duk ta tafin hannun nata. Tsafinta ya ninku yanzu ta yadda tana iya ganin mutum idan ta so har a jikin bango. Sannan ta jikin bangon za ta iya yi masa duk abin da ta ga dama. Yanzu haka ma tana kallon Sam'an da Sauban da ke tsere a falo. Famfas ne kawai a jikinsu. Tuntuni Sara take so ta yi musu wanka, amma da wannan yayi can sai wancan ya zille yayi can. Khalil na zaune kan kujera sai dariya yake yi mata, kuma ya ƙi tashi ya taimaka ya kawo mata su. Shekararsu 1 da wata 3 cif, amma wayonsu ya zarce tunanin mai karatu. Ga magana a bakinsu kamar uwar aku. Idan Sara ko Khalil suna so su tantance su, sai su kira suna. Misali sai su ce Sam'an, to Sam'an ɗin ne zai juyo, Sauban kuma harkar gabansa zai ci gaba da yi. Kasancewar ko ita kanta Sara sai ta yi da gaske take bambance su. Daga baya kamar sun gane, idan aka ce Sauban ko Sam'an sai gaba ɗaya su juyo. Khalil ruɗewa yake yi sai ya shiga tambayar Sara, don Allah wane ne Sam'an, wane ne Sauban a cikinsu? Taɓe baki take yi tare da faɗin, ka gano da kanka, ai kai babansu ne, idan a waje aka tambaye ka yaya za ka yi? Sai Khalil ya ce, to ai shi yasa nake son ki bambance min tunda ke kina gane su, gudun kar in ji kunya wata rana. Idan ya faɗi hakan sai ta nuna su ɗaya bayan ɗaya. Ita kanta tana gane su ne da ɗabi'unsu. Sauban yana da faran-faran kuma yana da dogon fuska. Sam'an kuma bai cika faran-faran ba, kuma fuskarsa ba ta kai ta Sauban ɗin tsayi ba, duk da shi ma dogon fuska gare shi. Babu abin da suka ɗauko na Sara idan ka cire dimple, amma bayan haka kaf kamannin Khalil suka yo. Wani kalan murtuke fuska Aina'u ta yi ganin yadda Sara da Khalil suke wasa suna zagaye falo su da 'ya'yan biyun nasu. Wannan shine ƙarshen farin cikinki a cikin gidan nan. Ni Aina'u sai na baƙanta miki fiye da yadda kika baƙanta min. Sai na wulaƙanta rayuwarki, sai na saka ki hawayen jini, sai na ruguza zuciyarki, sai na ɓaɓɓalla rayuwarki da na 'ya'yanki, sai na kashe ki da baƙin ciki, sai na yi kwanciyar aure da mijinki a gaban idanunki, sai na zama kishiyarki na kuma ƙasƙantar da ke. Babu aure tsakanina da mijinki, amma na rantse da Ubangiji mai ceto sai na yi tarayya da mijinki kuma a cikin gidan nan a gaban uban kowa.
Kuma duk wanda ya ce zai kawo shamaki ko shishshigi sai na kashe shi. Tana gama faɗin hakan ta ɗauko wani ice wanda aka ɗaɗɗaure shi kamar ƴar tsana, sannan ta jawo wani tulu daga ƙasan gado mai ɗauke da wani irin baƙin ruwa mai kauri, sannan ta ambaci sunan Khalil sau uku, sannan ta tsunduma icen nan har sai da gwiwar hannunta ya shige ciki, sannan ta fiddo hannun. Wani mugun murmushi ta saki tare da saka ɗayan hannunta ta fisgi gashin kanta, sannan ta tura a cikin ramin idanun wannan icen da ya koma ƴar tsana amma ba na itace ba. Sannan ta saki saitin zuciyar ƴar tsanan nan har sai da hannunta ya lume tare da ambaton sunanta sau uku, sannan ta saki ƴar tsanan cikin tulun ya ba da wani sauti. Sai da ta mayar da tulun ƙarƙashin gado tare da duƙawa ƙasan gwiwoyinta ta leƙa ƙarƙashin gadon ta jawo wasu ƴan tsanar guda biyar. Ɗaya bayan ɗaya ta riƙa saka wani abu mai tsini a ƙahon zuciyarsu, sannan ta jefa cikin tulun. Nan ta miƙe tana jin wani irin matsanancin farin ciki ganin gaba ɗaya ɗakin ya turnuƙe da hayaƙi da kuma wani irin duhu. Can kuma bayan mintuna 30 komai ya washe, kuma dama Hel ya ce idan har hakan ta faru bayan kammala aikinta, to hakan na nufin aikinta ya yi. Khalil ya kai hannu zai cafki Sara da ke ƙoƙarin kama Sam'an, ya ji wani irin abu kamar mashi ya soki zuciyarsa da ƙarfi. Wani irin baya yayi zai faɗi, Sara ta kai hannu ta riƙo sa, amma duk da haka sai da suka kai ƙasa saboda gaba ɗaya jikinsa ne ya saki. A ruɗe ta shiga kiran sunansa tana jijjiga sa har hawaye ya wanke fuskarta. 'Yan biyu kamar sun san abin da ke faruwa sai su ma suka zagaye Khalil ɗin suna jijjiga cikinsa. Shi kuwa duk yana jin su amma sai ya rasa shin a wane duniya yake. A hankali ya ji zafin zuciyar na raguwa, can kuma sai ya soma jin wani baƙon al'amari na shiga zuciyarsa, kuma ya rasa shin farin ciki yake yi ko akasin haka. Zuwa can sai ya miƙe da sauri yana riƙe kansa. "Hafi, lafiya? Me yake damun ka?" Sara ta faɗi tana mai kai hannu goshinsa. Twins ma gwarancinsu suka haɗa baki suke cewa, "Afi yafiya?" Murmushi Khalil ya tare da dungure musu kai yana faɗin, "Dan gidanku Daddy ba Afi ba." Murmushin ƙarfin hali Sara ta yi don gaba ɗaya hankalinta bai jikinta. Duniya ba ta ƙaunar Khalil yayi ciwo don bai iya ciwo ba. Kamun yayi yana jimawa, amma kuma idan ya tashi kamar ba zai yi rai ba haka yake. Tashi yayi tare da faɗin, "Kaina ne ya ɗan sara min, amma na san ina shan magani zai tafi. Bara na je na ɗan huta kamun lokacin sallah yayi." Gyaɗa masa kai kawai Sara ta yi jiki duk sake. Kumatunta ya kama tare da faɗin, "Smile now, ba mutuwa zan yi ba, muna nan tare, mutuwar ma ba za ta raba mu ba, tare za ta ɗauke mu." Duk da haka yaƙe kawai ta yi, shi kuma ya hau sama ya bar su nan falo. Jiki a sanyaye Sara ta wuni, aikin ma dai kawai yinsa take yi. Shi kuwa Khalil ko da ya koma ɗakinsa bai iya baccin ba. Tunani kawai ya riƙa yi, can kuma ya sauko don haka nan ya ji yana son zuwa side ɗin Hajiya. Saukowa yayi lokacin Sara na ɗaya falon ita da yara, ba tare da ya neme su ba ya fice, abin da bai taɓa yi ba. Ita kuwa Sara bata san da fitarsa ba, ta ɗauka har a wannan lokacin yana sama a ɗakinsa. Aina'u kuma tana fitowa daga ɗakin ta kai tsaye ɗakin Hajiya ta yi, hannunta riƙe da wani baƙin padlock. Ba tare da knocking ba ta murɗe handle ɗin ƙofar da ƙarfi tare da faɗin, "Hajiya." A razane kasancewar ita nata sihirin Hel ya ce sai ta firgita tukun zai kama ta. A razane Hajiyar ta juyo, cikin sauri Aina'u ta ɗaga padlock ɗin tare da datse shi tana dariyar samun nasara. "Aina'u, kina buƙatar wani abu ne?" Hajiyar ta samu kanta da faɗin haka. Aina'u kuwa domin tabbatarwa sai ta ce, "Buɗe bakinki ki tsaya a haka." Nan take Hajiyar kamar yadda Aina'un ta ce. Wani irin dariya Aina'un ta saki tare da faɗin, "To rufe bakin." Ruf Hajiya ta rufe mata baki tana bin Aina'un da idanu. Zaro mata idanu Aina'u tayi tare da faɗin, "Bar kallo na." Da sauri Hajiya ta sunkuyar da kai, ita kuma Aina'u ta maka mata harara tare da faɗin, "Da a ce lokacin da na kira ki a waya domin ki dakatar da ɗanki ga auren yayata, kin dakatar, da yanzu kina zaune cikin lumana babu tashin hankali. Amma tunda baki yi hakan ba, yanzu aka soma wasa." Tana gama faɗin hakan ta fice daga ɗakin tare da fitowa falo daidai lokacin da Khalil ya turo ƙofa ya shigo. Idanu huɗu suka yi da juna, wani irin ajiyar zuciya Khalil ya sauke tare da sakarwa Aina'u wani irin murmushi wanda ya kusa sumar da ita. "Aina'u," ya kira sunanta cikin wani irin salo. "Na'am Khalilullah mijin Saratu." Ajiyar zuciya ya kuma yi for the second time sannan ya zauna tare da faɗin, "Zauna mana A'i." Yanda ya gajarta sunan sai ta ji kamar duk duniya babu wanda ya iya kiran sunanta kamar sa.
Zama ta yi dab da shi, kasancewar a two-seater ya zauna. Fuskantar ta yayi tare da faɗin, "Oh A'in, kamar ba a cikin gidan nan kike ba. Ko zuwa wajen 'yar uwarki ba kya yi balle a haɗu a gaisa." Wani fari ta yi da idanu tare da faɗin, "To ai ku ɗin ne love bird. Sam ba ku buƙatar irin mu masu hana ruwa gudu kusa da ku. Kullum ka fi son ganin ka na niƙe jikin matarka." Kau da maganar yayi tare da faɗin, "To yanzu dai muna gayyatar ki sashin mu domin taya mu hira." "As you wish, Your Excellency." Dariya Khalil yayi tare da faɗin, "Sai ka ce wani gwamna. Mu dai muna jiran ki. Na miƙa miki katin gayyata ta. Kullum da daddare kike zuwa kina taya mu fira." "An gama, ranka ya daɗe." Daga nan Aina'u ta riƙa jansa da hira, sai ga Khalil har da ƙyaƙyatawa kamar yadda Khalil ya buƙata. Da daddare sai ga Aina'u cikin wani irin mahaukatan kwalliya na ɗaukar hankali. Gaba ɗaya suna kan dining suna cin abinci ta murɗa handle ta shigo. Khalil ne ya fara juyawa, fuskarsa ɗauke da murmushi, yana mai faɗin, "Ƙaraso nan Aina'u, a yi dinner ɗin da ke." Sauban na riƙe a wajensa. Jin muryar Aina'u duk sai ya rikice yana neman guduwa wajen uwarsa. Sam'an da ke wajenta riƙe hannunta ya gam cikin nasa yana rawa. Sara kuwa murmushi ta yi tare da faɗin, "Aina'u kenan, kamar ba gida ɗaya muke ba, ko kin koma gida ne?" Taɓe baki ta yi tare da faɗin, "Baki so gani na ba ne kawai." Ta faɗi haka ne tare da jawo kujerar kusa da Khalil ta zauna a kai tare da kallon Khalil ɗin tana narke fuska tana mai faɗin, "To ayi serving ɗina mana, ko dai da kaina zan yi?" Cikin sauri Khalil ya miƙe tare da ajiye Sauban, shi kuwa dama abin da yake jira kenan, da gudu ya nufi gun mamarsa yana kuka. Ita kuma Sara wani irin maɗaukakin mamaki ne ya rufe ta ganin yadda jikin Khalil yake rawa don kawai zai zuba wa Aina'u da ba su taɓa ga maciji ba abinci. Sai kawai ta zuba idanu tana kallon ikon Allah. "A'in, ga kuskus ga jollof rice, wanne za a zuba miki?" Ɗaga idanu sama tayi tare da faɗin, "Wanda kake ci shi zaka zuba min." Jollof rice ɗin ya zuba mata tare da kaza, sannan ya kai plate ɗin har gabanta yana faɗin, "Gashi ƙanwar matata." Wani irin ƙululun baƙin ciki ne ya mamaye zuciyar Aina'u jin sunan da ya kira ta da shi, wai ƙanwar matata. "Na fi gaban haka wallahi," Aina'u ta faɗi cikin zuciyarta, amma a zahiri sai ta yi wani irin murmushi tare da kallon yanayin Sara ta gefen idanu. Abun ya yi wa Aina'u daɗi ganin confusion a idon Sara. Spoon ta saka ta ɗibo abincin tare da sakawa a baki. Limshe idanu ta yi jin wani daɗi na mamaye kunnuwanta, don Sara gwana ce wajen iya girki duk da ba su suke yi a gida ba. Tana cin abinci lokaci guda kuma tana jan Khalil da hira, shi kuma kamar wani wawa ya saki baki sai ɓaɓɓaka dariya yake. Sara miƙewa tayi ta bar wajen zuciyarta na susa, duk da ta san babu aure tsakanin Aina'u da Khalil ɗin idan har dai ba mutuwa ta yi ba. Sai ta ji wani irin matsanancin kishi da damuwa yayin da Khalil ɗin ya manta tana wajen. Aina'u bata ma isa ta ƙaraso inda suke ba da ne, balle har ta zauna kusa da shi. Da bata jin daɗin yadda Khalil ɗin yake ɗaurewa Aina'un fuska, ganin su Na'ima yanzu har wani respect yake ba su matsayin yayyen matansa, amma kuma ya kasa sabawa da Aina'u. Sai ta bar hakan matsayin rashin haɗuwar jini. Amma yanzu lokaci guda da ta ga wannan sauyin duk sai ta ji matsanancin damuwa ya kama ta. Bayan ta hau sama sai ta canza wa twins pampers tare da saka musu kayan baccin su, sannan ta tsayar da su har bacci ya ɗauke su lokacin ƙarfe 9:05, amma har yanzu Khalil bai dawo ba. Kwanciya ta yi tare da rufe idanu, amma sai ta ji gaba ɗaya baccin ya ƙi zuwa. Tashi tayi ta sauka a kan gadon tare da fitowa ta tsaya daga nan sama tana hangen Khalil kusa da Aina'u kamar za su shige wa juna. Yana nuna mata abu a waya suna dariya. Da sauri ta juya ta bar wajen saboda bata son kawo zargi a zaman aurenta da shi. Ko da ta koma ɗaki sam bacci ya kasa zuwar mata, sai juye-juye take tana saƙe-saƙe a zuciya tare da duba agogo a wayarta. Sai da agogo ya buga ƙarfe 1 sannan ta ji buɗe ƙofar Khalil ya shigo ɗakin. Tana jin sa ya shiga toilet yayi wanka, kasancewar kullum zai kwanta sai yayi wanka. Kayan bacci ya saka sannan ya hayo gadon tare da gyarawa twins kwanciya. Ya mayar da su ƙarshen gado a hankali gudun kar su tashi, sannan ya jawo Sara jikinsa ya rungume. Duk tana jin sa sai ta yi kamar bacci take har ta soma jin saukar numfashinsa, alamar baccin ya ɗauke sa. Ajiyar zuciya ta sauke domin ta rasa wani irin tunani za ta yi. Sai wajajen 3n dare bacci ya gaba da ita. Washe gari da sassafe bata nuna masa komai ba, ta haɗa masa breakfast da duk abin da zai buƙata. Haka kayan da zai saka bayan ya fito daga wanka. Ita ta taimaka masa ya saka kayan, sannan ya yi wa twins kiss a kumatu kasancewar ba su farka ba. Sannan suka sauko ƙasa ta yi serving ɗinsa ya karya. Sun rabu kamar kullum bayan ya yi hugging ɗinta tare da yi mata Abin da ya saba, ita kuma ta yi masa addu'ar Allah ya tsare, sannan ya tafi. Da sauri Aina'u da ke kallon komai a bangon ɗakinta da ke sashen Hajiya ta fito cikin uban kwalliya tare da isa inda yake yana ƙoƙarin buɗe mota.